صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 34 a sharhin Khulasatu Targhib da muke gabatarwa, wato hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahma. Za mu karanta hadisi na 33 a yau insha Allah. Shafi na 28 zuwa 29. Wannan hadisin yana karantar da mu taimakon yaduwar Islam. Allah ka samu iya. Taimakon yaduwar Islam. An Abi Musa radiyallahu anhu. An karɓo hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo hadisin daga Annabi, qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna mathala ma ba'athani Allahu bihi azza wa jalla. Lallai misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi min alhuda wal ilmi, abin da ya shafi shari'a da kuma ilimi. Kun ga Annabi yana ba mu misalin addinin musulunci, saboda addinin musulunci ne Allah ya aiko shi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga wannan misali, ya ce kama gaifin, kamar misalin ruwan sama ne. Idan aka ce algaifu ana nufin almatarul kasir, ruwa mai yawa, ruwan sama mai yawa shi ake ce masa algaifu. Allah ya saukar da ruwan sama, asaba arban, ruwan ya sauka a ƙasa. To fakanat minha, ƙasa da ruwa ya sauko a kanta ba iri ɗaya ba ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, daga cikin ƙasa da ruwan sama ke sauka a kai akwai yanki mai kyau. Manzon Allah ya ce at-tayyiba saboda al-qit'a al-munbita, akwai yankin ƙasa mai kyau wanda idan ruwan sama ya sauka a kai to sai ya fitar da shuka. In ka lura ƙasa ba iri ɗaya ba ce. Allah yana saukar da ruwan sama iri guda, amma ƙasar da ruwan ke sauka a kanta ba iri ɗaya ba ce. To sai Annabi ya fara ba mu misali da ƙasa mai kyau, at-tayyiba. Idan aka ce ƙasa mai kyau, me ake nufi? Sai Annabi ya fassara da kansa sallallahu alaihi wasallam, ya ce qabilatil ma'a, ta karɓi wannan ruwan, ita wannan ƙasan. Shi yasa Annabi ya kira ta ƙasa mai kyau. Qabilatil ma'a, ta karɓi wannan ruwa. Idan aka ce qabilat min alqabul, ruwa ya sauko, ƙasar ta karɓa. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ta tsirar da shuke-shuke da ciyawa mai yawa. Al-Imam Nawawi, kamar sauran malaman hadisi waɗanda suka fassara daidai wannan gabar ta maganar manzon Allah, in ka dubi sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juzu'i na 15 shafi na 47, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalmomi guda biyu wannan da kusan duk ma'anarsu guda ne. Fa kulluha asma'un lin nabati. Idan aka ce alkala'u sunan tsiro ne, idan aka ce al'ushbu shi ma sunan tsiro ne. To sai ya ce amma al-ghaifu huwa al-matar, da Annabi ya ba da misali da ruwan sama bai kira shi da al-matar ba, sai ya kira shi al-ghaifu, saboda ya gwada maka rahamar Allah tana zuwa da yawa. Wa amma al-ushbu wal kala'u wal hashish Fa kulluha asma'ul lin nabati. Waɗannan sunaye da annabi ya jera, ya ce ƙasar ta fitar da su, ta tsirar da su, alkala'a wal ushba. Me ya bambanta su? Al ushbu wal kala'u mukhtassan bir ratbi. Wato annabi yana nufin ƙasar ta fitar da tsirrai, tsirrai waɗanda suke tabbata wato da danshi a tare da su, amma alkala'u yana shafan tsiro wanda yakan bushe daga baya, kamar misali ciyawa. Ai idan ka lura, idan aka ruwan sama, tsiro da ke fitowa ba kowane tsiro ne yake bushewa ba. Wani tsiron zai dawwama da danshinsa, kamar misali bishiyoyi za su dawwama da danshi, amma akwai ciyayi waɗanda suna bushewa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana, wato kamar abin da Balarabe ke cewa min dhikril khas ba'da al'ami. Annabi ya game tsirrai gaba ɗaya, shine yasa ya ce alkala'u. Da ya ce al'ushbu, sai ya ware daga cikin abin da ke tsira, abin da yake tsirowa ta dalilin ruwan sama. Wato akwai wanda baya bushewa har abada, akwai wanda kuma yana bushewa. Wato annabi yana mana ishara da cewar a dalilin ruwan sama ana samun tsiro mai yawan gaske iri-iri, wani ya bushe, wani ya dawwama da wato da ruwa a jikinsa. Wanda ya nuna cewar misali na farko da annabi ya bayar shine misali da ƙasa mafi albarka. Idan aka yi ruwan sama ana samun ƙasa mai albarka wanda tana fitar da shuke-shuke masu yawa. Wannan kalmar ita ce annabi ke nufi da alkala al-ushbal kasira. Wato akwai tsiro, akwai ciyayi daban-daban masu yawa, banda Allah babu wanda ya san yawan tsirrai da ke fita a doron ƙasa, Allah kaɗai san yawansu. To wannan misali na farko kenan. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana minha ajadiba. To daga cikin ƙasar da ruwa ke sauka a kai akwai falalin dutse, shi ake nufi da jam'u jadab, shine al-ajadib. Ibn al-Asir a littafin an-Nihayat fi Gharib al-Hadis ya fassara wannan hadisin na manzon Allah da yake fassara kalmomi. Dama aikinsa kenan a wannan littafin, yana fassara kalmomi waɗanda suke zuwa a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana juzu'i na farko shafin 243. Da larabci al-ajadib silabul ardi allati tumsikul ma'a. Da larabci idan aka ce al-ajadib ana nufin falali na dutse. Falalin dutse shine wanda yake riƙe ruwa a samansa, shi kuma bai tsotsi ruwan ba. Kaga bai sha ruwan ba, amma ya riƙe ruwan a saman shi. Wannan misali na biyu kenan na ƙasa da annabi yake bamu. Don annabi yana bamu misali ne da ƙasa ta inda take karɓar ruwa. Idan aka yi ruwan sama akwai ƙasar da take da albarka, saboda haka za ta fitar da tsirrai iri-iri. Sannan na biyu akwai falalin dutse, marmara. Kaga shi falalin dutse baya tsotson ruwan, amma kuma duk da haka ya taimaka. Me taimakonsa? Saboda ya riƙe ruwan a saman shi, ruwan bai tsotse ba, bai nutse cikin ƙasa ba. Shi yasa malamai kamar al-Imam Nawawi ya ce al-ajadib min al-ardi ma la yunbitul kala'a. Da larabci idan aka ce aljadabu, jam'unsa shine al-ajadib. Duk wata ƙasar da ba ta fitar da shuka sannan tana riƙe ruwan, wannan ƙasa ana kiranta aljadab. Ma'anahu annaha jarda bariza la yasturuha shay'un. Falalin dutse baya tsirar da wata shuka a kansa, ko ciyawa ba za ta fito ba, amma yana da albarka guda. Me albarkansa? Sai annabi ya fassara ya ce amsakatil ma'a. Wannan falalin dutsen bai tsotsa ruwan ba, sai ya riƙe ruwan. Shine amsaka, ya riƙe ruwan a saman shi. Riƙe wannan ruwan da ya yi a saman shi, fanafa Allahu bihan nasa, sai Allah ya amfanar da mutane da wannan ruwa da falalin dutse ya riƙe. Sai annabi ya ƙirga amfanin da mutane suka samu, fasharibu minha, sun sha daga wannan ruwan da falalin dutsen ya riƙe, wa saqau, sannan sun ɗebi ruwan, wato sun ban ruwa, kamar misali magonakinsu nan akwai waɗanda ke noman rani. Kaga idan aka samu irin wannan guri da ruwa ya taru, yana amfanar manoma.
Sai ce wa ra'au, kuma sun yi kiwon dabbobinsu da wannan ruwan. Annabi yana ƙirga fa'idojin da aka samu ta dalilin wannan falalin dutse da ya riƙe ruwa a saman shi. A wannan riwayar al-Imam Bukhari kenan, al-Imam Muslim. Amma riwayar al-Imam Bukhari bai kawo minha ba, fasharibu wa saqaw wa ra'au. Ya zamanto mutane sun amfana da wannan ruwan, sun sha, sannan sun shayar da gonakinsu, kuma sun yi kiwon dabbobinsu ta dalilin wannan ruwan da falalin dutse ya riƙe. Kaga an samu nau'i biyu na ƙasa ta dalilin saukar ruwan sama, domin annabi yana ba da misali ne game da ita ƙasa kanta. Ruwan dai mai albarka ne, ruwa mai albarka ne, ya riga ya sauko. To yanda ƙasar take karɓar ruwan annabi yake ba mu misali. Sai kawo na ƙarshe, wa asaba ta'ifatan minha, wa asaba ta'ifatan minha ukhra, kuma ruwan ya samu wani nau'in ƙasa daban, kaga banda waɗancan biyun. Wace ƙasa kenan? Sai annabi ya ce inna ma hiya qi'anun, ita wannan ƙasan rairayi ne, ita wannan ƙasa rairayi ne. Me ake nufi da qi'an? Jam'u qa'in. Da larabci alqa'u huwa al-ardu al-mustawiya al-malsa'u, ƙasar da ya zamanto ya shi ke kanta, ko rairayi wanda baya riƙe ruwa. Saboda haka idan an yi ruwa sai ya tsotse ruwan, ba zai riƙe ba, shi ba zai amfani da shi ba. Ruwan zai sauka amma kuma ba za a same shi ba. Komai yawan ruwa, wannan rairayin zai tsotse wannan ruwan, saboda haka ba za a amfani da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali da ƙasashe guda uku. Ƙasa ta farko ta amfana kuma ta amfanar. Ƙasa ta biyu fa ba ta amfana ba amma ta amfanar. Ƙasa ta uku fa ba ta amfana ba, ba ta amfanar ba. In ka lura da misalai guda uku nan da manzon Allah ya kawo, wannan shine. Annabi ya ba mu misali, in ka ɗauki farkon maganarsa ya ce inna masala ma ba'asani Allahu azza wa jalla, ma ba'asani Allahu bihi azza wa jalla min al-huda wal ilmi. Ai ba wai annabi yana ba mu labarin ruwan sama ba ne. Farko ya ce misali na abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, sai annabi ya ce kamar misalin ruwan sama ne. To ruwan saman nan da ya sauka, sai annabi ya bayyana ƙasa yadda take karɓar ruwan. Ƙasar iri uku ce. Akwai ƙasar da ta amfana da ruwan sama, ta amfanar. Akwai ƙasar da bata amfana ba amma ta amfanar. Wace ƙasa kenan? Wato ita ce marmara, falalin dutse da ya riƙe ruwa. Kaga shi bai amfana ba don bai sha ruwan ba, amma kuma ya amfanar. Na uku fa, ƙasar bata amfana ba, bata amfanar ba. Kaga annabi ya kasa mana misalai kashi uku. To duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara sharhi akan wannan hadisi. Manzon Allah ya ce fa misalu ta'ifatul ula, ya fassara mana ƙasa ta farko. Ƙasa ta farko sai ya ce fa dhalika masalu man faquha fi dinillah. Wancan ƙasa ta farko kaga ta tsotsi ruwan, ta amfana kuma ta amfanar. To sai annabi ya ce misalinta shine mutumin da ya ƙoƙarin samun fahimtar addinin Allah. Ya yi ƙoƙarin ya samu fahimtar addinin Allah, wa nafa'ahu, kuma da ya samu fahimtar ta amfane shi. Kaga kenan da ya samu fahimtar wani hadisin manzon Allah ko wani hukunci na Allah da manzonsa, sai ya yi aiki da wannan fahimtar. Shi yasa aka ce ya amfana, domin wanda bai yi aiki da shi bai amfana ba. Ya amfana, shi yasa annabi ya ce nafa'ahu bima ba'asani Allahu bihi. Allah ya amfane shi da abin da Allah ya aiko ni da shi. Dama annabi ya faɗa mana abin da Allah ya aiko shi da shi shiriya ce da kuma ilimi. Saboda haka idan mutum ya sa karatu a gaban shi ko yana sauraron wa'azi, abin da ya ji sai ya yi aiki da shi, kaga ilimin ya amfane shi. Ɗaya kenan. To na biyu sai annabi ya ce fa'alima wa allama, ya koya ya koyar. Kaga kamar yadda ya san sunnar Manzon Allah, sai ya yi ƙoƙarin sanar da wannan sunna. To sai ya zama misalin waccan ƙasa ta farko da annabi ya yi ga dalilin saukar ruwan sama, ƙasar ta amfana kuma ta amfanar. Haka idan ka samu ilimin addini ka yi amfani da shi kuma ka kai sanadin yaɗuwarsa, to.
To kaga kenan kana misali mafi ɗaukaka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. To Annabi sai ya tsallake misali na biyu, sai ya kawo mana misali na uku kawai. Ya tsallake misali na biyu, kuma wannan hikima ce da kuma ilimi na manzon Allah. Kaga ya ba mu, yayi sharhi game da misali na farko, sai ya kawo misali na ƙarshe. Wannan ne misali na ƙarshe? Ruwan sama ya sauka akan rairayi, rairayi bai riƙe ruwan ba, bare ya amfana ko ya amfanar. To sai Annabi ya kawo bayani game da shi, ya ce wa masalu, cewar wa masalu yana mana ishara ne da misali na ƙarshe. Annabi sai ya ƙi kawo bayani akan na biyun, sai Annabi ya tsallake na biyun, sai ya yi magana akan na ƙarshen. Masalu man lam yarfa bi dhalika ra'san. Misali na ƙarshe shine ruwan sama ya sauka akan rairayi. Misali Annabi ya ce ai wannan misalin mutumin da bai daga kansa game da sunna ta ba kenan, bai damu da ita ba. Babu shakka musulmi yana ji ana karantar da Alkur'ani, a karantar da sunnar Manzon Allah, yana ji ta kafofi daban-daban, amma da ka ga akwai musulman da ba su damu ba, bai damu da addini ba. Sai Annabi ya ce walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi. Kaga kenan bai karɓi shiriyar Allah da Allah ya aiko ni da shi ba, bai karɓi shiriyar Allah wanda aka aiko ni da shi ba. Wannan shine hadisin manzon Allah. A nan Annabi ya kawo magana ne akan mutane biyu kawai, sai ya tsallake na ɗaya, kamar ta yanda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a littafin al-Mufhim a juz'i na 6 shafi na 84, ya ce sakata anis saniya. Annabi bai sharhi game da ƙasa ta biyu ba. Wacce ce ƙasa ta biyu? Falali. Falalin dutse ya riƙe ruwa, aka amfana da ruwan, amma shi bai amfana da shi ba. Annabi bai sharhi akai ba, sai ya tsallake shi. Me yasa? To shine malamai suke cewa wannan kuma ilimi ne na manzon Allah. Annabi ya tabbatar da na farko yana da albarka, na ƙarshe ba shi da albarka, sai ya tsallake na biyu. Na biyun albarkansa akwai sharadi. Kaga kenan Annabi ba zai bayyana falalarsa kai tsaye ba. Shine al-Imam Qurtubi ya ce in ma li annaha qad dakhalat fil ula, ba mamaki bayanin Annabi na farkon ya shafi na biyun, domin ai duka sun amfanar, dukansu sun yi amfanar. Li'annaha qad hasala minha naf'un fid din, an saukar da ruwa akan falali, mutane sun amfana da ruwan. Kaga tunda mutane sun amfana da ruwan, sai Annabi ya aje wannan da kuma misali na farko, kamar dukkan su ai sun amfanar, dukkan su sun amfanar, saboda haka ba sai ya sake bayani akan na biyun ba. Wa imma li annahu akhbara bil ahammi fal aham, tana yiwa Annabi ya kawo bayani ne mafi muhimmanci, su ne waɗannan kashi biyu ɗin. Wa huma ta'ifatani mutaqabilatani, na farko da na ƙarshe saboda kishiyoyin juna ne. Na farko ya karɓi ruwan, ya amfana da shi, ya amfanar. Na ƙarshen fa ya ƙi karɓar ruwan, don haka bai amfana ba, bai amfanar ba. Kaga sai ya zamanto suna kishiyan juna. Shi yasa sai Annabi ya fassara su don mu gane. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu fadli man alima wa allama. Ba da dalilin da sa Imam Bukhari ya yi masa babi kenan, falalar mutumin da ya san ilimi kuma ya sanar. Shine hadisi na 79, yana cikin hadisai na farko da Imam Bukhari ya kawo a littafinsa, saboda akwai buƙatar musulmi ya san falalar yaɗa sunnar Manzon Allah. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani masali ma bu'itha bihi an-nabiyyu min al-huda wal ilmi, hadisin 2282, yana Musnadul Imam Ahmad. Bayani kashi biyu kawai za mu yi akan hadisin nan. Na farko shine makasudin hadisin. Meye makasudi, meye manufar hadisin nan? Idan muna so mu san manufar hadisin nan, sai mu koma sharhin hadisin wanda magabata suka gabatar, domin magabata sun riga sun bi kan duk wani hadisi da ka karanta a yau. Duk wani hadisin da zaka karanta, magabata sun riga ka, sai da ma suka yi sharhi akan hadisin kafin ya iso gare ka. Don haka yasa tsari irin na salaf, idan ka karanta hadisin manzon Allah, ka yi ƙoƙarin neman fahimtar magabatanmu.
Saboda aqida ta sunna muna daraja manyanmu. Suwaye manyanmu? Waɗanda suka riga mu karɓan musulunci kafin zamaninmu. Babu shakka sun fi mu ilimi, domin sun sami yabo na Allah da manzonsa. Mu ɗauki fassarar al-Imam al-Qurtubi, wanda yana cikin malamai da babu shakka duniya ta yaba ma iliminsu da aqidarsu. Yana cikin waɗanda suka yi sharhin Sahihu Muslim, littafinsa Al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim. Dama ya rubuta littafin ne saboda warware matsaloli wanda ɗalibi zai iya samu a cikin Sahihu Muslim. In kana karanta Sahihu Muslim, za ka iya cin karo da hadisai waɗanda za ka kasa fahimta. To sai ya rubuta littafi don warware waɗannan matsalolin. Shi yasa ya masa suna Al-Mufhim lima ashkala, littafi mai ba da fahimtar abin da ya gagara a gane. Sai ya sharhi a kai. Don haka yasa littafinsa mai albarka ne, Allah ya mishi rahama. A juz'i na 6, shafi na 82 na da huɗu, al-Imam al-Qurtubi ya ce daraban nabiyyu, annabi ya buga misali, lima ja'a bihi min addini, addinin da ya zo da shi daga wajen Allah, ya ce azza wa jalla. Sai annabi ya buga misali masalan bil ghaithil am. Manzo Allah sai ya buga misali da ruwan sama wanda yake gama duniya gaba ɗaya, ba wai sashi guda ba. Idan aka ce ruwan sama ya game duniya, ƙasa kuwa ba iri ɗaya bace. Alladhi ya'ti fi hali hajatihim ilai, ruwan sama yana sauka saboda buƙatar ɗan adam. Wani abu na farko da zaka lura da shi kenan, idan babu ruwa halaka ce ga halittu, don duk wata rayuwa ta ta'allaka da ruwan sama. To sai annabi ya misilta addinin da ya zo da shi da ruwan sama. Inda babu sunnar Manzon Allah, wallahi rayuwar ɗan adam ta shiga halaka. Shi yasa annabi ya ba da misalin shari'arsa da ruwan sama. Wannan babu shakka hikima ce mai girman gaske. Kamar yadda ka san ruwan sama yake da muhimmanci ga ƙasa, to haka addinin Islam yake da muhimmanci ga duniya. Da an cire Islam, wallahi Allah zai kifa duniya, saboda ba ta da amfani. Abinda annabi ke mana ishara da shi, ya ce ai in ji al-Imam al-Qurtubi, qad kana an-nasu qabla mab'asihi. Ka dubi rayuwar mutane kafin Allah ya aiko manzon Allah, kai ka san cewa babu shakka annabi ya gyara duniya. Babu wanda zai gane sai mutumin da ya karanta tarihin jahiliya. Kuma wannan yana daga cikin abin da Sayyidina Umar ya mana ishara. Sayyidina Umar akwai ranar da yake gaya ma sahabbai yan uwansa, ya ce ni abin da nake tsoro nan gaba mutane za su tsinci musuluncin nan ba su san wahalar da duniya ta shiga kafin zuwan shi ba, saboda haka ba su ma san albarkan shi ba. Amma su sahabbai kaga sun riga sun san albarkan musulunci, saboda sun ga bakar rayuwa kafin ganin farar rayuwa. Shine ce fa kama annal ghaitha yuhyil baladal mayyita, kamar yadda ruwan sama yake raya matacciyar ƙasa, fa kaza ulumuddin tuhyil qalbal mayyita, haka ilimin addini yake raya mataccen zuciya. Wannan kada ya isa mu gane bai kamata a samu gari ba a karantar da musulunci ba, don inda duk ba a karantar da musulunci bala'i ya shigo. Saboda ka duk inda ka ga al'umma tana mutuwa, ka tabbata karantarwar musulunci ya mace. Muddin karantarwar musulunci yana ƙarfi, to wallahi zaman lafiya ƙaruwa yake. Saboda me? Shi musulunci kai tsaye raya zuciya yake. Idan ya raya zuciya, to za a zauna lafiya. Da ni da kai duk zukatanmu babu mugunta, kaga ba da za a yi ƙasa ta zauna cikin fitina. Zai zama ƙasar ta yi daɗi. Me daɗinta? Saboda kowa tunanin shi tsoron Allah. Amma idan babu tsoron Allah, to babu shakka ƙasar ba za ta yi daɗi ba. Idan da za a yi sharhin wannan gabar kawai ta maganar manzon Allah, ka san ilimi ne mai zurfi. Thumma shabbaha sami'ina lahu, sai annabi ya ce to kun ga abin da zo da shi ga albarkansa, ya ba mu misali da ruwan sama. Shi annabi zai faɗi magana kaɗan, amma wallahi magana tana ɗauke da ilimi mai zurfi. Sai ce to duk da albarkan abin da na zo da shi, as-sami'ina lahu, waɗanda suke sauraron Islam ɗin kuma kashi uku ne.
Kaga annabi sai ya bayyana mana da hikima, as-sami'ina lahu bil ardi mukhtalifa. Annabi sai ya bayyana ai musulmai da kafirai, duk wani wanda zai ji labarin Islam, annabi sai ya kasa kashi uku. Yanda ya kasa kashi uku ya nuna cewar yanda ƙasa take daban-daban, haka ma mutanen suke mukhtalifa allati yanzilu bihal ghaith. Faminhum, daga cikin mutane waɗanda ke sauraren Islam, al'alimul amilul mu'allimu, akwai mai ƙoƙarin sani, mai ƙoƙarin aiki da abin da ya sani, mai ƙoƙarin yaɗa abin da ya sani. Kaga ya ɗauki abubuwa guda uku, shine annabi ya ba da misali da shi. In ka dubi wannan misali da annabi ya kawo da ruwan sama, kaga duk ma'anar guda ce. Al'alimul amilul mu'allimu, ya yi ƙoƙarin ya san gaskiya, ya yi ƙoƙarin ya yi aiki da gaskiya, kuma ya yi ƙoƙarin yaɗa gaskiya. To shine sai annabi ya sa shi fahuwa bi manzilatil ardi tayyiba. Annabi da kansa ya kira at-tayyiba. Allah ka samu dace da wannan siffa. Annabi ya ce ƙasa mai kyau, ƙasa mai tsafta, ƙasa mai albarka, ita ce ta amfana ta amfanar. Kaga kenan mutum mai albarka shine wanda ya amfana da zuwan manzon Allah, ya kuma amfanar, ba wai ya amfana shi kadai ba. Don haka yasa annabi ya fassara yana cewa sharibat fantafa'at fi nafsiha, wannan ƙasar ta sha ruwan sai ita kanta ta amfana, wa anbatat, kuma ta tsirar da shuke-shuke, shukar ba iri ɗaya ba, fa nafa'at gairaha, sai ta amfanar da wasu. Wannan shi yake nuna maka cewar kamar yadda annabi ke cewa al-ushbal kasir, hanyar yaɗa addinin musulunci ba guda ɗaya ba ne, yana da yawa. Kamar yadda manzon Allah ya ba da misali da ruwan sama akan waɗannan ƙasashe guda biyu. Idan Allah ya taimaka ka iya zama a zaure kana karantar da littafi, in dai addinin musulunci ne, ka shiga ciki. Idan Allah ya nufa ka saka darasi ne a masallaci, matuƙar akwai ikhlasi, ana fatar ka shiga ciki. Idan Allah ya nufa taimakawa kai da dukiya ta wajen yaɗa shi, shi yasa annabi ya rarraba su don ba hanya guda bace. Dan ka riƙe hanya guda, kar ka kushe ma wanda bai riƙe wannan hanyar ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Akwai wanda zaka samu sun haɗa kai saboda me? Tara kuɗi, a riƙa ɗaukan malamai ana tura su prison don su karantar. Sun yi ƙoƙari. Waɗanda kuma fa za su riƙa shiga ƙauyuka, malamai ana tura su ƙauyuka saboda karantar da addini ko saboda yaɗa addinin shi kansa. Da wanda zai kafa makaranta, da wanda zai riƙa karantar da yara, da wanda zai shirya gidajen marayu, da wanda zai ba da kuɗi saboda ɗawainiyar malami, kai da wanda zai sayo littafai ya kawo malami ya ce malam ga wannan a karanta. Ai hikima ne, ya yi hikima. Don in ya ji dole littafai kawo malami, malami in ya karanta ya karantar, sai a ce to kai ma ga kamishin ɗinka. To shine ma'anar al'alimul amilul mu'allimu. Ba lallai ba ne sai ka zama malami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addalu alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya zama jagoran alkhairi kamar ya aikata ne. To wannan misali na farko ne. Wa minhum, misali na biyu, al-imam al-qurtubi ya ce al-jami'u lil ilmi, akwai mutumin da ya san shari'a, ya san hukuncin Allah, al-mustaghriq li zamanihi fi gaira, sai dai matsalar sa guda, annahu lam ya'mal, baya aiki da wannan ilimin. Zaka ga mutum ya san kaza mai kyau ne, kaza mai kyau ne, amma ba zaka gan shi yana, ya san nafila cikin dare yana da kyau, amma ba zai tashi ba. Ya san tilawar alqur'ani tana da kyau, amma ba zai karanta ba. Ya san a ba da sadaka abu ne mai kyau, amma ba zai cire kuɗi ya ba da sadaka ba. Ya san gina addini kamar gina masallatai, ko da sayan buta ne a aje a masallaci, duk waɗannan ayyukan alkhairi ne ya sani. Annabi ya ce amma ba zai yi ba. To sai dai lakinnahu addahu li ghairihi, sai dai zai iya tashi ya ce jama'a, tsayuwar dare fa tana da kyau, ku dinga nafila, ku yi azumi, azumi na da kyau, amma shi baya yi. Ku tashi ku yi nafila, shi baya yi.
Ku yi tilawar Alqur'ani, shi baya yi. Sai manzon Allah ya ba da misali da shi, shi ma rayuwarsa mai albarka ce. Ashe kaga ba sharadi ba ne sai kayi aiki ma da ilimin. Shine misalin da annabi ya kawo da falalin dutse, ya riƙe ruwa, shi bai amfana ba, amma kuma annabi ya ba da misali da waɗanda suka amfana da wannan ruwan. Kaga bai isar duk da cewar bai yi aikin ba. Shine al-Imam Qurtubi ya ce fa huwa bi manzilatil ardi yastaqirru fiha al-ma'u. Shine annabi ya ba da misali da falalin dutse wanda ya riƙe ruwa, fayantafi'un nasu bihi, mutane sun amfana da shi. Kuma wannan ba shine kadai hadisin da annabi ya yaba masa ba, akwai hadisin da mun karanta a baya wanda annabi yake addu'a ma annabi ya masa, naddara Allahu imra'an sami'a maqalati fa'addaha kama sami'aha. Manzo Allah ya ce Allah ka yi albarka ga mutumin da ya ji magana ta ya isar da maganar ga wasu wasu kamar yadda ya ji, ko da bai aiki da ita ba. Manzo Allah sai da ya mishi addu'a ya ce Allah ya mishi albarka. Kaga kenan shi ma rayuwarsa ta yi albarka. To sai annabi ya ce wa minhum man yasma'ul ilma, man yasma'ul ilma. Na ƙarshe mutum na uku kuma zaka gani hatta cikin musulmai suna nan bila adadi. Mutum ne ya san hukuncin Allah, fala yahfazuhu, baya tsare hukuncin, wala ya'malu bihi, baya aiki da shi, wala yanqulhu li ghairihi, baya ƙoƙarin yadawa. Musulmi ne ya san dokokin Allah amma ba zai tsare ba, sannan kuma ba zai karantar, ba zai koya ba, ba zai aiki da shi ba, kuma ba zai karantar da shi ba. Fa huwa bi manzilati al-ardi as-sabikha aw al-malsa allati la taqbalu al-ma'a. Shine annabi ya ba da misali da rairayi, idan aka saukar da ruwan sama, ruwan bacewa yake, rairayin bai amfana ba ko bai amfanar ba. Wa inna ma ja'ala al-masala bayna ta'ifatayn al-ulayayn al-mahfud majmu'atayn. Da annabi ya tashi sharhi sai ya kawo sharhi akan na farko da na ƙarshe, bai kawo na tsakiya ba. Lishtirakihima fil intifa'i bihima, domin da na farkon da na biyun duk sun yi albarka. In an bayyana albarkan na farko ba sai an bayyana na biyu ba, saboda duk bayanin su iri ɗaya ne. Ai annabi yana yaba wa mutumin da ya san addini kuma ya yi ƙoƙarin isar da wannan addinin, ya yi ƙoƙarin yaɗa shi. Amma na uku annabi ya kushe masa li'adamin naf'i biha, saboda ba shi da wani amfani. Kuma in ka dubi suratul Jumu'a, wannan sai kama da rayuwar Yahudu. Masalul ladina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Ƙarshe Allah ya ce bi isa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah. Wannan shi ya nuna maka duk mutumin da baya aiki da hukuncin Allah, baya ƙoƙarin yaɗa addinin Islam, to tamfar ya ƙaryata manzon Allah ne. Inda ya gaskanta manzon Allah da ba zai hakan ba. Mai Allah ya ce a ƙarshe? Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. To wannan shine malami na farko, al-Imam al-Qurtubi. Sai malami na biyu shine al-Imam an-Nawawi, wanda shi kuma shekarunsa 678 rabuwansa da duniya. Al-Imam al-Qurtubi shekararsa 789 rabuwansa da duniya. Waɗannan malamai duk sun daɗe da rasuwa, amma sun yi wa musulunci hidima. Babu abin da ya rage gare mu sai dai mu karanta abin da suka rubuta kawai. Duk wani wahala, duk wata wahala, in dai ta sunnar Manzon Allah ne, sun riga sun gama da ita. In ka ga baka sani ba, baka karanta ba. Amma in ka ɗau littafin ka buɗe, za ka gane sunnar annabi. Al-Imam Nawawi a sharh Sahih Muslim yana juz'in 15 tun daga shafi na 47 har zuwa da 8 yake sharhi akan wannan hadisin. Kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa ne, kusan duk ma'anar da ya ce. Amma ma'anil hadith wa maqsuduhu, ya ce idan kana son ka san ma'anar wannan hadisin, idan kana so ka san maqsudi, manufar wannan hadisin, fa huwa tamsilun. Annabi ya ba mu misali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali. Kamar yadda ka sani, Allah yana buga misalai a cikin Alkur'ani, haka nan annabi yake karantar da mu ta hanyar misali. Misalai da annabi ya karantar da su suna da ɗimbin yawa. Akwai malaman da sun rubuta ma littafi ne kawai akan misalai na manzon Allah.
Annabi kan ba da misali, saboda misali ɗaya yana ɗauke da ilimi fiye da 100. Misali guda kawai in aka yi, don haka misali yana da fa'ida ta wajen karantarwa. Ya ce to annabi ya faɗi tamsilul huda, annabi ya ba mu misalin shari'a. To tunda annabi ya ba mu misalin shari'a, kana iya gane matsayinka, za ka iya gane matsayinka. Shin me ka taɓa yi na yaɗa Islam? Kaga shi ne saƙon annabi Muhammad. Me ka taɓa yi na yaɗa Islam? Za ka ce ai ban da kuɗi. Ai ba na masu kuɗi ba ne. A matsayinka na talakan, me ka taɓa yi? Don annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu wannan misali, bai tsaye da shi akan mawadata kurun ba, bai tsaye da shi akan malamai ba. Me kai ƙoƙari kaga cewar ka agaza da shi ta wajen taimakon yaɗuwar musulunci? Wannan yana da kyau mutum ya ba wa kansa amsa kafin ya mutu. Don annabi ya ba mu misalin al'ummarsa kashi uku ne dangane da shiriyar da shi ya zo da ita. Alladhi ja'a bihi, annabi ya ba da misalin sa bil ghaisi, da ruwan sama. Wa ma'anahu anna al-arba salasatu anwa'in. Annabi yana karantar da mu cewa ita ƙasa dangane da ruwan sama, ita ƙasa iri uku ce. Wa kadhalika an-nas, sai annabi ya ce to ba ma ƙasar ba, mutane ɗin su kansu iri uku ne. Fa naw'ul awwal min al-ardi, nau'in ƙasa na farko, yantafi'u bil matar, yana amfana idan an saukar da ruwan sama. Fa Yahya ba'da an kana mayyitan, da zaran damina ta sauko zaka gane, idan ruwa ya sauko zaka ga wata ƙasar ta fidda shuka. Kaga kenan ƙasar ta amfana. Wa tumbitul kala'a, ta fitar da shuke-shuke daban-daban. Fa yantafi'un biha an-nasu wad-dawabu waz-zar'u wa ghayruha. Dalilin wannan amfanar da ta yi ta amfanar shine duniya ta rayu, mutane suka samu abinci, dabbobi suka samu abinci, shuke-shuke daban-daban suna ta fita. Wa kadhalika an-naw'ul awwal minan nas. To wannan shine misalin matakin farko na mutane. Akwai mutumin da ya ji sunnar Manzon Allah, to wallahi bai rabuwa da ita har mutuwa. Allah ka samu ne. In ya ji sunna ya riƙe, ko ba wai ya riƙe kaɗai ba, ƙoƙari yake ya isar. Sai ya yi ƙoƙari wannan sunnar ba shi kaɗai ta amfana ba, sai ya isar. Saboda an ai annabi ya faɗa, ballighu anni walau aya, ku isar min ko da aya ɗaya ce. Kaga kenan in ma jahilci ne, ai da wuya a samu musulmin da bai san aya ɗaya ta alƙur'ani ba, mafi ƙarancin ilimi. To idan ayar guda ka sani, annabi ya ce isar, ai za ka isar da abin da ka sani ne, ba abin da baka sani ba. Ba za ka ce sai na yi zurfin ilimi zan isar da saƙon Allah, wannan ba daidai ba ne. Dukkanmu masu isarwa ne ga manzon Allah, masu ƙoƙarin su yaɗa addinin musulunci. Idan kai haka, to kaga ka amfana. Fa Yahya qalbuhu, domin gaskiya ne, duk mutumin da ya ji sunna ya riƙe, to Allah zai raya zuciyarsa. Allah ka sa zukatan musu rayu. Duk mutumin da zai ji sunnar Manzon Allah ya riƙe gam, to albishirinsa wallahi Allah zai raya zuciyarsa. Wa ya faɗa? Annabi Muhammad. Saboda ai kaga annabi ya ba da misali da ruwan sama yana raya ƙasa. Manzon Allah ya ce to haka shiriyar da ya zo da ita take raya zuciya. Wannan shi yasa kaga iyaye da kakanni suna ƙoƙarin ba ma yara ilimin musulunci a matakin farko, saboda me? Allah ya raya zukatansu kafin wani ilimin ya shigo. Matuƙar yaro ya samu albarka na ilimin sunnar annabi Muhammad, to wallahi shaidan bai iya cin galaba a zuciyarsa. Kamar yadda manzon Allah ya ba da wannan misali, saboda sunnar annabi tana da albarka, shine annabi ya ba da misalin ta da ruwan sama. Idan mutum ya riƙe sunna, wa ya'malu bihi, yayi aiki da shi, wa yu'allimuhu ghayrahu, yayi ƙoƙarin yaɗawa, fa yantafi'u, kaga ya amfana, wa yanfa'u, kuma ya amfanar. Na biyu fa, min al-ardi ma la taqbalu intifa'u fi nafsiha. Manzo Allah ya ce mana to akwai ƙasar da kuma ba ta amfana ita kanta, ita kanta ba za ta amfana ba. Yasa kaga ana samu madatsar ruwa, a samu inda tafki ya haɗu, ai saboda ruwan bai tsotse ba ne, ruwan ya tsaya a sama. Tsayuwar ruwa a sama ɗin kaga ya amfani mutane. To don haka ita ma wannan ƙasar annabi ya yaba mata.
La taqbalu al-intifa'a fi nafsiha lakin fiha fa'ida. Duk da cewar ƙasar bata amfana ita kanta ba, amma kuma an samu amfani a tare da ita. Me amfanin da aka samu? Shine imsakul ma'il ghairiha, ta riƙe ruwan wani ya amfana da shi. Fayantafi'u biha an-nasu wad-dawab, saboda haka mutane suka amfana, dabbobi suka amfana. Wa kazan nau'u sani, to wannan hakan nau'i na biyu na mutane su ma yake kasancewa lahum qulubun hafiza. Wani mutumin zaka ga Allah ya bashi zuciya mai ƙarfi da ya ji karatu yana ɗauka take, amma matsalarsa aiki, ba zai aikin da shi ba. Lakin laysat lahum afhamun saqiba wala rusukhun lahum fil aqli yastanbituna bihi al ma'ani wal ahkam. Duk da cewar mutum bai amfana da shi ba, amma idan yayi ƙoƙarin yaɗa wannan ilimin to yana samun albarka, saboda duk wanda ya yaɗa ilimi kaga kenan zai ta samun lada a kai. Shi yasa malamin nan ya kawo hadisin nan kusan ƙarshe a wannan babin, don ya nuna maka bayan ka san sunnar annabi to aiki bai ƙare ba. Ka yi ƙoƙarin yaɗa addinin Islam, ka yi ƙoƙari iya yinka, kuma ka sa wannan a tunaninka. Shi yasa annabi ya ba mu misali. Wannan misali bai kamata ɗan adam ya manta shi ba, kamata yayi mu haddace wannan misali mu riƙa bitarsa. Dan annabi ya kasa mutane kashi uku, sai ka aje kanka a wani babi kake. Wannan usalis na uku min al-ardi sibah, kamar da muka ce an samu ƙasa mara kyau, ƙasa mai rairayi, allati la tunbitu, ba ta fitar da shuka, fahiya la tantafi'u bil ma wala tumsiku li yantafi'a biha ghayruha. Ƙasar ba ta riƙe ruwan ba, ba ta yi amfani da shi ba, to sannan kuma ba ta yi amfani da shi ba, sannan ba ta riƙe ruwan ta yanda wani zai amfani da shi ba. To wannan shine annau salis minan nasi, nau'i na uku na mutane, laysa lahum qulubun hafiza. Akwai mutumin da bashi da basira, duk iya karatun da zaka bashi ba zai iya ɗauka ba, dan fahimta kyautar Allah ne. Allah ka ba mu mai albarka. Wala afhamun wa'iya fa idza sami'u al-ilma la yantafi'una bihi. Ko da zaka karantar da shi ba zai aiki da shi ba. Wala yahfazunahu li naf'i ghairihim. Sannan shi kuma ba zai ƙoƙarin isar da wannan karatun ba. To wannan malami na biyu kenan. Sannan akwai al-Imam Tibi, ana ce masa al-Imam Muhammad bin Abdullah Tibi, ya rasu a hijira ta 743, shekara 702 da suka wuce. Nan ma ya ƙarfafa abin da waɗancan malamai suke faɗa, don duk malamin da zai yi sharhin hadisin nan zai kasa maka mutane kashi uku ne. Ya ce baƙi min aksamin nasu qisman, lalla dai abin da annabi yake mana ishara da shi, kashi biyu na mutane su ne masu albarka. Na ɗaya, alladhi intafa'a bil ilmi fi nafsihi wa lam yu'allimhu ghayrahu. Annabi ya kawo shi kamar bayani na biyu da ya zo, wato wanda ya karanta addinin amma kuma bai yi amfani da shi ba, sai dai ya yi ƙoƙarin isarwa ga wani. Man lam yantafi bihi fi nafsihi wa allamahu ghayrahu. Amma idan ya kasance baka amfana da shi ba kai kanka, kuma baka yi ƙoƙarin yaɗa wannan ilimin ba, to kana cikin misali mafi muni wanda manzon Allah ya kawo. Shine misali na ƙarshe. Annabi ya ce, me yasa aka ce misali mafi muni? Manzon Allah ya ce, man lam yarfa bi dhalika ra'san, wanda bai ma daga kansa gare shi ba. Kaga annabi ya kushe mara, bai ma daga kansa ga sunnata ba, bai ma daga kansa ga shari'ar da na zo da ita ba. Wannan duk sharhin da muke gabatarwa baya wuce akan abubuwa guda uku ɗin nan da annabi ya ba da misalin su. Saboda haka zaka gani a Fathul Bari, mujallar na farko shafin 177, haka nan Umdatul Qari a mujallar na biyu shafin 78. Mutum na huɗu shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rasu a hijira ta 751, shekaru 694 da suka wuce. Dama in ana maganan mai ƙoƙarin cire fa'ida daga hadisi, idan aka kawo sunan Ibn al-Qayyim to an zo ƙarshe, domin malami ne wanda in ya kama hadisi bai barin duk wani lungu sai ya fitar da fa'idarsa.
Don haka yasa bayanin da yayi yana gaba da duk bayanin da wani malami yayi. Zaka gani a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada a juzi na farko shafin 356 ya ce shabbaha sallallahu alaihi wasallam al-ilma wal huda alladhi ja'a bihi bil ghaithi. Annabi ya kamanta shiriyar da ya zo da ita, ilimin da ya zo da shi, sai annabi ya kamanta shi da ruwan sama. Dalili lima yahsulu bi kulli wahidin minhuma min al-hayati wan nafi al-aghdhiya wal adwiya wa sa'ir masalih al-ibad. Yace idan kana neman duk wani abin da ya riƙe rayuwa a doron ƙasa, to sababin ruwan sama ne. Dalilin ruwan sama ake samun abinci, dalilin ruwan sama ake samun magunguna da abin da ya shafi maslaha na rayuwar ɗan adam, duk dalilin ruwan sama ne. Fa innaha bil ilmi wa matar, saboda haka ita duniya ba ta rayuwa sai da ilimi da kuma ruwan sama. Bayan ya kawo wannan sai ya ce to ai al-imamu Ahmad bin Hanbal shi da ya karanta wannan hadisin, al-imamu Ahmad sai ya ce buƙatar da mutane suke da ita game da shari'a ta fi tsanani akan buƙatar da mutane suke da ita game da ruwan sama. Illa dai annabi ya ba da misali ne kurum. Amma inda zaka kwatanta shin da shiriyar da Islam ya zo mana da ita da kuma ruwan sama, wanne ne fa'idar sa yafi? Al-imam Ahmad ya ce annasu muhtajuna ila al-ilmi aksar min hajatihim ila ta'ami wa sharabi. Mutane sun fi buƙatar ilimi akan buƙatar abinci da abin sha. Me yasa? Sai al-imam Ahmad ya ce li anna ta'ama wa sharaba yahtaju ilayhi fil yawmi marra aw marratayn. Al-imam Ahmad ya ce ai in ka ci abinci sau biyu a yini ya ishe ka. Akwai mutumin da in ya karya bai da buƙatar wani abinci sai yamma, shi yasa ake iya yin azumi. Abinci sau biyu a yini ya ishe ka. Wal ilmu yahtaju ilayhi bi adadil anfasi. Al-imam Ahmad ya ce in ko ka koma gefen ilimi, gwargwadon numfashinka gwargwadon buƙatarka ga ilimi. Kaga kenan ba za a haɗa ilimi da fa'idar da ake samu game da ruwan sama ba, illa a rashin misali sai manzon Allah ya ce to abin da ma ya ɗan fi kusa da fa'idar shiriyar da na zo da ita da ilimi da na zo da shi shine a ba da misali da ruwan sama. Kar ka ɗauka tun da annabi ya ce misali fa'idar zuwan shari'a da kuma ruwan sama ɗaya ne. Malamai suka ce wallahi ba ɗaya ba ne, amma idan ana neman abin da ma zai ɗan yi kusa da nuna fa'idar shari'ar musulunci to shine ruwan sama. Saboda kai sa annabi ya ba da misali da shi, amma ba wai yana daidai da fa'idar da ake samu ta shari'a da kuma ilimi da manzon Allah ya zo da shi ba. Don haka Ibn Qayyim Jawziya yayi magana kamar yadda waɗancan malamai suka yi, yana cewa wannan shi yake nuna maka ba kowaye yake cin ribar zuwar manzon Allah ba, ba kowaye ba, sai wanda Allah ya sanya ma rayuwarsa albarka. Allah ka samu na ciki. To babban abu shine al-qismu salisu, ya ce kashi na uku ɗin nan, alladhina la nasiba lahum minhu, su ne waɗanda ba su samu rabo ga shiriyar da annabi ya zo da ita ba, la hifzan wala fahman wala riwaya wala diraya, bal hum bi manzilati al-ardi allati hiya qi'an. Saboda haka gaba ɗaya ana magana akan amfani wanda musulmi ya samu ta dalilin zuwan manzon Allah, to annabi sai ya ba da misali da cewar akwai jama'arsa, akwai musulmai waɗanda ba su da riba ta zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka saba mu ba ne. Kullum bi hasabi ma fi qalbihi wa sala ilai, gwargwadon yanda ka samu ilimi game da addini. Fa hadha yu'lam yani alfaz alquran wa yahfazuhu. In aka ce wani yana ƙoƙarin karanta addini, yana ƙoƙarin karanta alqur'ani, yana ƙoƙarin haddar alqur'ani, wa hadha ya'lamu ma'ani, sai aka ce to wannan kuma wato Ibnu Qayyim yana ƙoƙari ya ba mu misali. Mutum na farko yayi ƙoƙarin haddan alqur'ani da sanin ma'anarsa. Mutum na biyu ya'lamu ma'anihi, yayi ƙoƙarin sanin ma'anan alqur'ani wa ahkamihi, bai tsaya haka ba, sai ƙoƙarin ciro hukunci daga alqur'ani da hadisin manzon Allah.
Wa ulumuhu, da ilimi da aka ciro daga Alqur'ani da hadisin Annabi Muhammad. Kan misali ilimin tafsiri, aka ciro ilimin da ya shafi hadisi, ya zamanto bayan ya haddace Alqur'ani ya yi ƙoƙarin samun wasu ilimomi da aka ciro a ƙarƙashin Alqur'ani da hadisi. Kaga mutum biyu ɗin nan ba daidai suke ba. To sai ya ce na uku fa babu ruwansa, bai taɓa ƙoƙarin ma ya haddace Alƙur'anin ba, bai taɓa ƙoƙarin ma ya san meye musulunci ba, la ilma wala ta'lima, ba shi da ilimin, baya ƙoƙarin koyo. Fahum alladhina lam ya'rifu bi hadiyillahi ra'san, lam yarfa'u bi hadiyillahi ra'san. Shine annabi sai ya ce a ai kashi na ukun nan su ne mutanen da ko ɗaga kai ba su mun ba. Kaji abin da manzon Allah yake faɗa, su ma ɗaga kai su kalle ni ba su taɓa yi ba. Musulmi nawa ne wanda za ka samu babu ruwan shi da sanin hukuncin Allah, bai damu da shi ba. To sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa haula sharrun min al-an'ami, to waɗannan sun fi dabba sharri, Allah ka tsare mu. Sai ya ce a nan duniya kenan, a lahira fa wa hum waqudun nari, a lahira waɗannan su ne makamashin wuta, su ne waɗanda Allah zai babbaka a cikin wuta, Allah ka tsare mu. Dan wannan yake nuna maka bayaninmu na ƙarshe, haɗarin rashin yaɗa addinin musulunci. Don laifin kenan, ai in ka lura mutane na biyu ba su yi aiki da ilimin ba, amma sun yi ƙoƙarin sun yaɗa. Tun da sun yaɗa, manzo Allah ko ambatan su ma bai ba, bai kushe musu ba. Wato ashe ko da baka aiki da sunnar Manzon Allah, yi ƙoƙari ka ga cewar kana yaɗa addinin musulunci. Wace gudunmawa ka ba wa musulunci ya yaɗu, wannan shi ke nuna makomarka za ta yi kyau a lahira ko za ta yi muni. Allah ka tsare mu. Akwai bayanin Muhammad bin Abdul Latif ibn Malik ar-Rumi, wanda ya rasu a hijira ta 854, kamar shekara 591 da suka wuce. Sharhu Masabihi Sunna yake cewa ai in ka dubi ƙarshen maganar manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adamu ra'sihi bil ilmi, waɗanda ko ɗaga kansu ma ba su yi su dubi shiriyar da na zo da ita ba, kinaya ce an adamil intifa'i bihi li adamil amali, ba su yi aiki ba, sannan kuma ba su yi ƙoƙarin yaɗa ilimin ba. Kaga kenan ba su yi aiki da sunnar annabi ba, sannan ba su yi ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah ba. Me yasa? Sai annabi ya ce ai ba su ko ɗaga kai gare ni ba. Idan ba su ɗaga kai ga annabi ba, ina suka ɗaga kai? Manzon Allah yana nuna cewa ila hutamid duniya. Duk mutumin da bai ɗaga kai ya dubi shiriyar da manzon Allah ya zo da ita ba, ka dubi rayuwarsa zaka ga abin da ya tinkara duniya ce kawai. Ashe ko duk wanda ya sa duniya a gabansa to ya yi bankwana da sunnar Manzon Allah. Amma ai duniyar ba ta raba ka da addini, illa da aka samu babu son annabi a zukatansu, rashin son annabi a zukatansu shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shaidan dama a kawunansu. Wa hadha mislu ta'ifati allati la tumsiku ma'an wa la tunbitu kala'an. Malami ya ce ai wannan shine misalin da annabi ya kawo na ƙarshe. Idan ka dubi littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya Al-Wabil Sayyib, littafin da ya rubuta akan zikiri, fa'idojin zikiri, a wannan littafin ƙarami, littafi guda ɗaya, ya yi magana mai tsawo tun daga shafi na 135 zuwa shafi na 141. Ya ba mu misali da inda Allah shi ma ya kawo misalai irin haka ɗin a cikin Alƙur'ani. Don za ka ɗauka wannan misalin babu shi a cikin Alƙur'ani, sai Ibn Qayyim ya ce a'a, ai yanda kaga annabi ya ba da misalin nan akwai irinsa a cikin Alƙur'ani. Akwai a suratul Ra'd aya ta 17, anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtiga'a ahliyatin aw mata'in zabadun misluhu kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Ai abin da annabi ya ta ƙoƙarin ya buga mana misali da shi shine riko da gaskiya da riko da ƙarya. Shi yasa Allah shi ma ya ba da wannan misalin. Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'an Wa amma ma yanfa'u nasa fayamkusu fil ardi. Sai Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu al-amsal lil ladina istajabu li rabbihim al-husna. Sai Allah ya fassara ya ce ai duk waɗanda suka amsa ma Allah, to Allah ya musu kyakkyawan alkawari, akwai abin da za su samu daga sun mutu na alkhairi. Allah ka samu ne. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su amsa ma Allah ba fa, law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi. Da a ce duk abin da ke duniyar nan nasu ne, Allah ya ce za su yi ƙoƙarin fansan rayukansu da shi a kiyama. Me ya hana ka riko da sunnar annabi? Me ya hana ka yaɗa sunnar Manzon Allah? Ai saboda duniya dai ko? Sai Allah ya ce to duniyar da kake so din, idan aka tashi a lahira, idan ka ga azabar da ke gabanka, za ka so ka ba da duniyar gaba ɗaya saboda ka samu tsira. Allah ya ce ula'ika lahum su'ul hisab, waɗannan suke da mummunar hisabi, wa ma'awahum jahannam, makomarsu wutar jahannama ce, wa bi'sal mihad. Sai Allah ya haɗa misalan, ya faɗa mana da tambaya: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq? Shin mutumin da ya san gaskiya ce Muhammadu ka zo da shi, abinda Allah ya saukar maka na shiriya da ilimi gaskiya ne, wanda ya san hakan, Allah ya ce kaman huwa a'ama, zai zama kamar makaho? Da wanda ya sani da wanda bai sani ba su zama daidai? Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albabi, ai babu masu iya wannan tunani sai masu hankali. Allah ka samu ne. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa hadha huwa al-masalul alladhi shabbaha bihi al-wahya alladhi anzalahu bi hayati al-qulub. Wannan shine misalin da annabi ya ba mu, ya zamanto alqur'ani ma ya zo da bayaninsa. Ta dalilin wannan ne Allah ya kira ya zukata bil ma'i alladhi anzalahu minas sama. Fa qalbun kabirun yasa'u ilman azima. Idan zuciya tana da girma, sai ta ɗauki ilimi mai yawa, ta ɗauki alkhairi mai yawa. Wa qalbun sagirun, ya ce kawadin sagirin yasa'u ilman qalila. Idan zuciya karama ce, to ba ta iya ɗaukar ilimi mai yawa, sai dai ƙaramin ilimi. Wannan yana fassara misalin da Allah ya kawo a suratul Ra'd, ayat da muka karanta. Don haka sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa hum ashqal khalqi. Idan kana neman mafi taɓewar 'yan adam, su ne mutanen da ba su damu da shiriyar da musulunci ya zo da shi ba. Mafi taɓewa, alladhina lam yaqbalu hudallah, waɗanda ba su karɓi shiriyar Allah ba, walam yarfa'u bihi ra'san, fala hadda wala fala hafiza wala fahima wala riwaya wala diraya wala ri'aya. Duk inda ake neman wani alkhairi na ilimi, babu shi a tare da mutum, babu abin da ya sa a gaba sai duniya kurum. To sai Allah ya ba da misalin su a ayoyi guda biyu. Na ɗaya, Allah maɗaukaki ya ce in hum illa kal an'ami, waɗannan ba su zan ba face kamar dabbobi, bal hum adallu sabila. A suratul A'raf fa ulaika kal an'ami bal hum adall, Allah ya ce ulaika humul gafiluna. Kaga waɗannan shi ke nuna gafalallu ne. Waye gafalalle? Shine mutumin da ya gama rayuwarsa babu ruwansa da addinin Allah. To in ka dawo ta wajen salaf kamar tabi'ai, wannan hadisi ne na annabi kai tsaye. Su tabi'ai da suka karanta wannan hadisin sai suka fahimci abin da manzon Allah yake mana ishara da shi. Wannan zaka gani a kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, haka nan Hilyatul Awliya da kuma Sunan Darimi. Mafi yawan riwayoyin ma al-Imam Darimi ya kawo su kuma ya tabbatar da ingancin su. Kamar misali Al-Hasan al-Basri ya ce al-ulama salasatun, malamai masana uku ne. Idan aka ce malamai, ana nufin wanda ya taba jin wani abu na gaskiya, kaga ya zama malami. Minhum alimun li nafsihi wa li ghairihi. Akwai malamin da yake ƙoƙarin ya samu ilimi don ya amfana kuma don wani ya amfana. Fadhalika afdaluhum wa khairuhum. Al-Hasan al-Basri ya ce to ta bayanin da annabi ya mana, wannan shine mafi falala, shine mafi alkhairi. Wa minhum alimun li nafsihi, akwai wanda shi kuma ƙoƙarin yake yayi ilimi Don kansa kurum ba zai amfanar ba. Yace fa hasanun, babu laifi, babu laifi dan kayi ilimi, idan dai har kayi ƙoƙari ilimi ya amfane ka, ko kuma ko da bai amfane ka bai amfanar da wani, to babu laifi. Sai ya ce wa minhum alimun la li nafsihi wa la li ghairihi. Akwai wanda kuma duk ilimin da yake nema ba ilimin da zai amfane shi ba ne ko ba ilimin da zai amfani wani ba ne. Idan aka faɗi wannan ana nufin ilimin addini, babu ruwansa da shi, babu ruwansa da ilimin addini, ya amfana ko ya amfanar da wani. Fa zalika sharruhum. Sai Al-Hasan al-Basri ya ce to wannan shine mafi sharrin mutane. Irin wannan magana ta zo daga Abu Qilaba, shi ma ya faɗi haka. Hakanan an samu bayani daga wasu malamai waɗanda duka suna cikin salaf kamar Sufyanu Sauri. Don haka abin al-Imam Darimi a littafinsa Sunan Darimi daga hadisin 375 ya dinga kawo bayanin salafu salihi game da wannan misali da Annabi Muhammad ya ba mu a cikin wannan hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta, Allah ya nufe mu da aiki da abin da muke ji, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana ta wajen yada addinin musulunci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.